Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa gano wasu yara bakwai da aka yi yunƙurin sacewa a baya-bayan nan da gwamnatin Kano ta yi, ya mayarwa da iyayen yaran nan da aka sace bara bana.
Wallahi ko bacci ba ma iya yi, ba ma iya ci, ba ma iya sha sakamakon haka. An sosa mana inda yake mana ƙaiƙayi.
Sai dai shugaban ƙungiyar iyayen yaran ya ce a sabon garin Kano aka gano su duk da neman su da ake yi shekara da shekaru.
Inyamurai ne su huɗu aka kama su a tasha ta Luxurious.
A hannu guda kuwa, 'yan sanda sun kama matashin nan da ake zargi da kashe ladanin wani masallaci a kasuwar Kurmi. Su kuwa wasu 'yan mata da ake zargin su da lakaɗawa kishiyar babarsu duka tare da fasa mata hanci sun gurfana gaban kotun shari'ar Musulunci. Wani mutum ya ƙera keken zirga-zirga a cikin kogi. Waɗannan da ma wasu labaran na nan tafe ta cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, sai a biyo mu. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Samira Sa'ad Zakirai ke muku sallama tare da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana suka ce ka sha kallo. A yau za mu faro shirin ne da labarin iyayen yaran nan da ake zargi an sace 'ya'yansu an kai su kudancin ƙasar nan tare da sauya musu suna da addini. Idan mai sauraro zai iya tunawa, a makon da ya gabata ne gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya miƙa wasu yara bakwai ga iyayensu da jami'an 'yan sanda suka gano a sabon garin Kano da aka sace su kusan shekaru 7 da suka gabata. Wannan lamari dai shi ne ya dawo da iyayen yaran nan da aka sace yaransu bara bana, inda suka sake shigowa filin Inda Ranka tare da roƙon gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf kan ya yi wa Allah da Annabi ya ɗora daga inda ya tsaya wajen neman 'ya'yan nasu da ya yi alkawari, domin kuwa ya tashi tawaga takanas ta Kano zuwa jihar Anambra da Enugu da Abia domin neman 'ya'yan nasu, kuma har yanzu babu labarinsu. Wakilin Yusuf Ali Abdallah ya zanta da waɗannan iyaye, inda suka ce waɗansunsu tuni sun rasu, wasu kuma sun gamu da ciwon hawan jini, duka sakamakon sace 'ya'yan nasu.
Sunana Maryam Abubakar Ali. Wallahi ko bacci ba ma iya yi, ba ma iya ci, ba ma iya sha sakamakon haka. An sosa mana inda yake mana ƙaiƙayi shekara da shekaru. Muna cikin wani yanayi. Ya kamata gwamnati dan Allah dan Annabi, mun san dai tana yi.
Gwamnan Musulunci ya taimaka mana. 'Ya'yan nan 'ya'yanmu ne na musulmai, 'ya'yan jihar Kano ne. Ya yi wa Allah aiki, ya musulunci aiki, ya taimaka, ya sa hannu yadda Ubangiji ya bashi dama. Muna roƙon shi ma ya yi ƙoƙari.
Ismail Ibrahim Muhammad Kawo shine shugaban ƙungiyar iyayen yaran da aka sace musu 'ya'ya. Ya ce cikin yaran da aka gano guda bakwai duka suna sabon garin Kano a tsawon shekaru 7 a ɓoye.
Wannan yara a jihar Kano State aka gano su sabon gari guda shida, yara guda shida kenan. Saboda lokacin da aka kama barayin yaran aka kawo su ta CID, suka kira ni har ƙarfe 11 ina wannan wuri. Yamurai ne su huɗu aka kama su a tasha ta Luxurious.
Shi ma Abdullahi Tahir Muhammad guda ne daga cikin waɗanda aka sace masa ɗansa Muftahu yau shekara 9 kenan. Ya bayyana yadda matarsa ta rasu sakamakon ciwon zuciya da ta gamu da shi a dalilin sace ɗan nasu.
To muna zaune kuma wani ikon Allah sai muka ga da wannan ƙungiya tamu an kai ga cimma samo 'ya'yan wasu, har kuma an ba wa iyaye 'ya'yansu. To muna wa gwamnati ta taimaka mana ta ceto namu 'ya'yan na jihar Kano. Ni a sanadin rasuwan matata, sanadin ganin ɗanta a Anambra, a lokacin da ta je ta rungume shi ta yi ajiyar zuciya, shikenan cikinta ya kaɗa, kuma tunda ta dawo bata sake lafiya ba.
Daga ƙarshe dai iyayen sun nemi taimakon gwamnatin jihar Kano da ta kafa hukuma ko wani kwamiti da zai bibiyi lamarin 'ya'yansu da aka sace, domin su ma su dawo gida su ci gaba da rayuwa ko sa samu kwanciyar hankali. To daga batun koken waɗannan bayin Allah da aka sace musu 'ya'yansu shekara da shekaru, sai batun matashin nan da ake zargi da kashe ladanin wani masallaci a unguwar Jakara. A yau ne wasu matasa suka yi yunƙurin ɗaukar doka a hannunsu bayan jami'an 'yan sanda sun kamo matashin.
Ɗaruruwan matasa ne suka yi wa ofishin 'yan sanda na Jakara ƙawanya da tsakar ranar Talatar nan bayan samun labarin kama matashin a wata tashar mota lokacin da yake yunƙurin tserewa. Fusatattun matasan dai sun nuna buƙatar su na a ba su wanda ake zargin don su ƙaddamar masa. Sai dai rundunar 'yan sanda ta yi amfani da sauran jami'anta da ke kusa da ofishin 'yan sanda na Jakara, inda ta dakatar da yunƙurin matasan tare da ɗaure wanda ake zargi zuwa shalkwatar rundunar da ke Bompai, kamar yadda wata majiya ta bayyana mana. Wakilin Abba Isa Muhammad ya zanta da wasu da lamarin ya faru kan idanunsu, har ma suka ce.
Me idan ka gani ma baba?
Wanda ido na ya gani kawai, na ga taron mutane an taho tasassa da kuma motoci na 'yan sanda sun zo.
Wani abu ne ya faru?
Sai na ji an ce wai wani ne ya kashe wani mutum, to shine kuma aka kamo shi aka kawo shi. Eh, na ji ana cewa suna neman a ba su shi, ba a dai ba su ba.
Muna dai da kanan zaune muna kallo.
To yanzu al'amura sun koma yadda suke a nan
Al'amura sun koma yadda suke a Jakara tsaf, tunda hukuma ta anshi abinta, ita za ta yi hukunci.
Sha'aibu Inusa ɗa ne ga marigayi Ladani, ya ce akwai buƙatar ɗaukar mataki da ya kamata kan masu kashe mutanen kirki, musamman waɗanda ba su ji ba ba su gani ba.
Abu babu daɗi gaskiya tsakani ga Allah, wato abun ne gaskiya akwai cin rai sakamakon wannan kisan daman an taɓa mana irinsa, an wa ƙani na uwa ɗaya uba ɗaya irin wannan yanayin shi ma. Yanzu fatan mu ga hukuma, muna fata hukuma ta taimaka ta taimake mu a baiwa wannan mamaci haƙƙinsa, domin ko ba komai yana amfanarwa da unguwa.
Ita kuwa matar marigayi Binta Yahaya ta bayyana cewar yanzu haka rayuwarsu tana cikin mawuyacin hali sakamakon rashin mai gidan nata, kasancewar yaransu ƙanana ne kuma shi ne yake ɗawainiya da rayuwarsu.
Ban ji daɗi ba, kuma haka Allah ya ƙaddara, amma kuma muna so hukuma ta ɗaukar mana haƙƙinmu.
‘Ya'yansa nawa ya bari?
Ya bar 'ya'ya shida ga ciki na bakwai. Gaskiya mutum ne ba shi da zalunci kuma ba shi da mugunta, duk abin da ya samu na iyalansa ne. Da abin da zan ce sai dai Allah ya sada shi da annabin rahama. Allah ka tallafe mu ka zamo gatan mu.
Mun kuma yi ƙoƙarin jin ta bakin rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bakin kakakinta SP Abdullahi Haruna Kiyawa, amma bai amsa kiranmu ba. Idan hali ya yi, za ku ji mu da martanin rundunar 'yan sanda. To wannan kenan. Daga kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta a PRP kuwa, kotun ce ta gurfanar da wasu 'yan mata da ake zargin su da lakaɗa wa kishiyar babarsu duka tare da fasa mata hanci. Wannan fashi ake kira da ƙarfin hali. Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin har ma da wasu labaran daga kotu.
Waɗannan 'yan mata dai sun gurfana a gaban kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad bisa ƙunshin tuhumar haɗin baki domin aikata laifi da kuma gwajin ƙarfi. Kuma bayan karanto musu, dukkanin suka musanta. Mai gabatar da ƙara Alilu Abidin ya roƙi kotu ta ba su wata rana domin kawo shaidu. A nan da mai shari'a ya tambaye su ina mahaifinsu, nan take miƙe tsaye. Mai shari'a ya ja hankalinsa gurin daidaito tsakanin iyalinsa, ya kuma bashi belinsu. Kotu kuma ta sanya ranar 18 ga wannan watan domin sake gabatar da su. Ana da zargin su da lakaɗa kishiyar mahaifiyarsu duka, inda ake zargin sun yi haka ne saboda zafin kishi. Amma ita matar ta ce sa'in sace suka yi da ita akan yarta 'yar shekara 4 bayan da ake zargin suna dukanta. Daga dai wannan kotun, 'yan sanda sun gurfanar da Salim Sagir da Suleiman Lawan da kuma Jazuli Idris bisa ƙunshin tuhumar haɗin baki domin aikata laifi da ta'adi da kuma barna. Bayan karanto musu, duk sun musanta. Kotu kuma ta aike da su zuwa gidan gyaran hali a zuwa ranar 18 ga wannan watan domin sake gabatar da su. Tun da fari dai ana zargin su da farfasa motocin mutane a unguwar Dakata da kuma balle shagunan jama'a, kuma an sami su ɗauke da makamai daban-daban. Kotun ta aike da su ne domin gabatar da ƙara ya kawo shaidunsu.
To a gaida Baka Noma. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To barkanmu da dawowa. Yanzu kuma shirin zai ɗora daga babbar kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta a Post Office, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Jafar Bashir Abdulkarim. Kotun ce ta yankewa wani mutum hukuncin ɗaurin wata 6 ko taron naira 20,000 bisa wani ɓarin zance da ya yi. An dai samu mutumin mai suna Abdulaziz Garba da laifin ɓata wa wani mutum suna, wato Alhaji Musa Ahmad, inda ya rubutu a shafin Facebook cewa Alhaji Musa maha'inci ne kuma azzalumi ne. Da hakan ya sanya aka gurfanar da shi a gaban kotu domin ya girbi abin da ya shuka. Bayan fitowa daga kotun ne wakilin Aminu Abdu Baka Noma ya zanta da shi, inda matashin ya bayyana nadamarsa kan abin da ya aikata.
Duk abin da aka tuhume ni da shi na aikata gaskiya, amma kuma daga baya na zo da na yi wani dogon nazari, gaskiya na yi da na sanin abubuwan da na rubuta. Ina mai ba shi haƙuri a kan kansa da kuma iyalansa kenan gabaki ɗaya. Ina masu ba su haƙuri don Allah da su yi haƙuri da irin abin da na yi wa mahaifinsu, insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba.
To ai dama sharaɗin aike ne. Allah ya tsare mu daga aikata da na sani. Can kuwa daga hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano ta ce biyo bayan ƙorafe-ƙorafen da suka karɓa kan wani bidiyo da ke yawo a shafukan sada zumunta na zamani wanda ke nuna wata matashiya da ake zargin jarumar shirya fina-finan Hausa ce ta Kannywood wato Maryam Yahaya da yin bidiyo da ya ci karo da dokokin hukumar tace fina-finai ta jihar Kano. A saboda haka ne hukumar ta gudanar da bincike na musamman tare da samun sahihanci na wannan bidiyo da aka turo musu ƙorafi a kai. Haka kuma binciken ya tabbatar da fuskar wacce ta yi wancan bidiyo ba jarumar da ake zargi ba ce, tare da gano cewar wasu gurɓatattun mutane ne suka shirya haka. Kazalika hukumar ta ce tana ƙara jaddada aniyarta na ƙara saka ido tare da hukunta duk waɗanda aka samu da laifin karya dokokin hukumar ba tare da sani ko sabo ba. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Shi kuwa wani matashi ɗan Najeriya ƙera keken zirga-zirga ya yi a cikin kogi, turƙa shi. Wakiliyarmu Zainab Aminu Bakori ita ce za ta bamu wannan labari.
Wani matashi ne ɗan asalin ƙasar nan mai suna Tari Ibruku ya ƙera keken hawa mai taya biyu wanda yake zirga-zirga. Keken dai ya kasance mai ƙafa biyu ne, sai falankin da yake a ƙasa wanda yake amfani da shi wajen hawa ruwa da kuma tafiya a kan ruwa ba tare da fargaba ba. Wani shafi a yanar gizo-gizo da ya rawaito labarin ya bayyana cewa wannan matashi Tari ya fito daga kudancin Bayelsa kuma yana jin daɗi da kuma alfahari idan aka kira shi da suna Muji Zuwa, kamar yadda wasu suke kiransa a garinsu. Tari ya kuma gwada keken ruwansa a wani kogi kwanakin baya bayan ya kammala ƙera keken, kuma ya tabbatar da cewa yana aiki kamar yadda ya kamata ba tare da fargaban fadawa ko nutsewa a ciki ba. Tari ya ce ya kwashe kusan watanni 4 yana ƙera keken, sannan ya gama kuma ya wallafa hotunan wannan keken ruwa da ya ƙirƙira. Hotunan kuma suna nuna Tari yana amfani da keken ruwan akan kogi, yana yawon sa duk inda za shi.
To a gaida Zainabu. Ta kuwa gidauniyar tallafawa mabukata da marayu ta Widi Jalo ta buƙaci ƙungiyoyin tallafawa al'umma kan su riƙa taimakawa mutane da ba su da shi a wannan lokaci na sanyi. Shugaban ƙungiyar Abubakar Widi Jalo ne ya bayyana hakan lokacin da gidauniyar ta kai tallafin barguna na sanyi ga marasa lafiya a asibitin Hasiya Bayero da ke nan Kano. Kazalika gidauniyar ta bayar da tallafin sinadaran wankin banɗaki da dai sauran kayayyaki ga asibitin.
Mun zo raba kayan tallafi ne na kayan sanyi. Kowane shekara muna irin wannan gudunmawa don yanayin sanyin gari. Idan wannan asibitin kaga pediatric hospital ne na ƙananan yara, to kaga kuma ƙananan yara suna cikin vulnerable na society. To sai sa muka zaɓi Hasiya Bayero. Eh, ko kaman kowane juma'a muna kawo musu ruwan sha.
Da yake jawabi shugaban asibitin na Hasiya Bayero, Dr. Ibrahim Ibn Muhammad, ya nuna godiyarsa sakamakon tallafin da gidauniyar ta kai.
A madadin hukumar wannan asibiti da kuma su marasa lafiya da duk ma'aikata, muna godiya, Allah ya saka da alheri. Musamman kayayyaki irin wannan na kun ga da asibiti yake, asibiti nan da yake yana cika da marasa lafiya da suke zuwa ko da yaushe. Saboda kayayyakin kula da asibiti na tsafta ba ƙaramin amfani za su yi a cikin wannan asibitin. So muna godiya, Allah ya saka da alheri, kuma za mu yi amfani da su kamar yadda ya dace Allah ya.
Wasu daga cikin marasa lafiya da suka amfana da tallafin bargon rufa a asibitin sun bayyana jin daɗinsu.
Gaskiya ina godiya, ina farin ciki. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara haske, Allah ya shiga lamarinsa wanda aiko da wannan taimako, kuma da kuka taimaka Allah shi muku albarka.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi da taimakawa da kai masu ƙaramin ƙarfi a wannan lokaci, domin muna da buƙata kuma kun nemi abin da ya cancanta da muke da buƙata a daidai lokacin da muka buƙata.
Kazalika gidauniyar ta kuma ce za ta ci gaba da bi asibitoci da gidajen marasa shi domin tallafawa waɗanda ba su da shi. Kafin mu je fanninmu na neman taimako, makarantar Walfa British English College tare da tallafin Bishop Foundation sun ɗauki nauyin karatun mutum 2,000 waɗanda ba su taɓa karatun boko ba, domin koyon rubutu da karatu na Hausa da na Turanci tare da koyon magana da Turanci kyauta har tsawon watanni 3. Akwai littafin koyon karatu da rubutu guda 2,000 wanda za a raba wa ɗalibai 2,000 kyauta tare da satifiket. Wannan damar ta mutanen da ba su taɓa karatun boko ba ce kaɗai, daga ko'ina a faɗin ƙananan hukumomi 44 da ke jihar Kano.
Akwai ajin manyan ɗalibai domin koyon English Grammar, Dictionary Studies, Pronunciation Practice and Public Speaking. Kada a manta, ana gudanar da waɗannan karatuttuka ne a ranakun Asabar da Lahadi kaɗai. Maza da mata, matan aure da zaurawa duka suna iya shiga. Idan an tashi zuwa cike fom, za a taho da ƙananan hotuna guda biyu tare da ₦3,000 kacal kuɗin mobilization domin cike fom. Ana iya zuwa ofis mai namba B5, Alhamsat Towers, daura da ƙaramin gate na shiga Shoprite da ke Zoo Road, Kano, ko a kira lambar waya 08066666915. Sanarwa daga Badar Isiyaku Babura, shugaban makaranta. Yanzu kuma sai fanninmu na neman taimako, inda muka karɓi takardar wani yaro ɗan shekara 12 da ciwon kansa ya kama mishi ƙashin ƙafa, wanda za a yi mishi aiki a asibitin ƙashi na Dala akan kuɗi ₦472,744. Fatan jama'a za a taimaka. Sai kuma takardar wani bawan Allah shi ma mai ciwon ƙafa daga asibitin Murtala suka buƙaci ₦57,000 domin a yi masa aikin ƙafar, kuma shi ma ya ce ba shi da hali. Sai kuma takardar wani ƙanƙanin yaro mai suna Bashir Muhammad da asibitin Aminu Kano suke buƙatar ₦8,000 domin a yi masa gwajin zuciya. Kuma su ma suka ce duka ba su da halin wa'annan kuɗaɗe. Da fatan jama'a za a taimaka. Duka-duka a nan shirin na Inda Ranka zai ɗisa aya. A madadin jagora Nasiru Salisu Zango sai abokanan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Zinira Garba Baban Ladi da Zainab Aminu Bakori, har ma da Yusuf Ali Abdallah. Abdurrahman Ado Baba da Abdurrahman Hamisu na Madina suka sada ni da ku. Samira Sa'ad Zakirai da na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.